Daga cikin ma'abota shafukan sada zumunta na TikTok na ci gaba da caccaka da kai suka ga shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i, wato Abba Mustapha, bayan sakin Ashiru Idris Mai Wushirya da kuma shirye-shiryen aure da aka yi masa, wanda Ashirin ya fito ya bayyana cewar fa daman tsorata ya yi saboda yana hannun hukuma a baya yasa ya amsa yana son 'yar ƙarama, inda tuni wasu daga cikin jaruman masana'antar ta TikTok suka fara fitowa tare da sukar shugaban tace fina-finai da ɗabi a jihar Kano, wato Abba Mustapha, tare da ƙalubalantar matakinsa na yin amfani da hukumarsa da sanyawa a kama wasu daga cikin jaruman TikTok ɗin ɗaya bayan ɗaya ana kai su gidan yari, inda guda daga cikin ma'abocin shafukan sada zumunta da Duwini ya bayyana cewar wannan ba wani abu bane face kawai ƙyashi da baƙin ciki.
Yadda ka so ba haka Allah ya so ba. Abba Al-Mustafa dan iya, ko in ce maka iya tu. Baka da komai face hasada a zuciyarka. Kawai kana kallon famous TikTokers ne, amma suna damun ka a zuciyarka. Ba abin da ya mamaye zuciyarka face baƙin ciki da hasada. Kar 'yan TikTok su ɗago, su samu ɗaukaka, su samu views, su samu payment da ake biya a social media handles. Kawai don ƙarfin hasadarka, don son zuciyarka. Bayan ka kama shi ka garkabe shi kaɗai akan content ɗin da yake yi.
Ita ma Amma Ibrahim, wata mabociyar shafin ce na TikTok, ta bayyana nata fahimtar da ra'ayin da kuma bayyana cewar shi da yake jarumi ma menene ba sa yi a masana'antar.
Kuma abin ni da yake ban mamaki, har yanzu mutumin nan bai fa daina rawa ba. Ballantana a ce ya kama hanyar da'awa, bayya wasu abubuwa, har yanzu bai daina rawa ba. Raye-rayensa yake tika har yanzu da gemukansa da komai da komai da tsufansa. To kuma wannan shi zai riƙa saka ku ai ta kama 'ya'yan mutane ana kai su gidan yari, ana cewa ana gyara musu tarbiyya. Eh, gidan yari gyaran tarbiyya yake? Gidan yari ba gyaran hali yake ba yanzu. Banda a bata wa mutum record, shi me aka yi mai ne shi da? To amma gwamnati ce ta bashi ƙarfi. To mun kina kira gwamnati, gwamnati nan fa zaɓar ta akai, kuma za a iya butsake mata. Tenuwa ce, lokaci ne. Kuma wallahi ka ji tsoron Allah, lokaci ne. Ita inda Allah ya taimake mu muka ce alhamdulillah, wanda abin lokaci ne, da zarar lokacin yayi kuma aka sauka shi kenan.
Shi ma Aminu J Town Boy, wanda ɗaya ne daga cikin ma'abota shafukan na sada zumunta, ya bayyana cewar ma fa wannan hukumar raina Ashiru ta yi da har ta kama shi.
Wato mai shirya, sai da wannan abin ya faru da kai na ƙara raina iskancin ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, inni ne zan bari a ɗaura auren nan. Wallahi wallahi yarinyar nan a garan da aka zo kafin a buɗe buhun shinkafa ta koma gidansu. Abin da nake so in yi magana kai shine, na farko zan tabbatar cewa su ƙungiyar tace fina-finai na Kano sun raina maka wayo ne, raina ka suka yi. Yawa, an raina maka wayo ne, saboda ban ga bambancin abin da kake yi da fim ba. A fim ana ɗauko matar ƙarya a hau kan gado a kulle ɗaki ana muku bidiyo a matsayin matar ka ce, duka na ƙarya saboda fim. Abin da Ashir Idris mai shirya shine aure ne shi ma yake faɗa za su yi na ƙarya, an gani sun yi pre-wedding, duk abin da kai babu abin da ba a yi a fim. Amma abin da ya tashi aka tashi raina ma wayo, wai dan fim ne zai kama ka akan kana fim. To kawai bari fito ma a mutum shine kuskuren ka shine baka yi rajista da su ba. Akwai rajistan da ake yi kuma a ba da ID card na sensor.
Wannan yana zuwa bayan aƙalla shafe sama da kwanaki 20 da Ashiru Idris Mai Wushirya ya yi a hannun hukuma, bayan da hukumar ta fina-finai da ɗabi ta gurfanar da shi a gaban kotu kan zarge-zargen yin rawa da yaɗa batsala da ta yi masa a kafafen sada zumunta. Ko menene na ku fahimtar tsakanin masana'antar TikTok da kuma masana'antar ta Kannywood? Me kuka fahimta a tsakani? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.